Sai a zo abu kuma kadin irin rahotannin da suka faru kafin zuwan Buhari, tun da na gan wanda igada Jonathan da aka same shi da dala biliyan 49.8 na kuɗin mai da ilikimo a kansu, sai da sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ina Central Bank, na gwamnan Central Bank, ya bankaɗo abin, aka zo aka fara ragewa, har yanzu akwai dala biliyan 20 ragowa a gurin Jonathan.
Bai da su ba.
Bai dawo da su ba. Saboda aka sanya duk za a yi a dawo da su, ko a ina suke, ko a ƙarƙashin ƙasa suke, ko a sama suke, ko a gurin wasu suke. Duk ƙasar da bata mu haɗin kai an dawo duk kuɗin da aka sace daga Najeriya an ɓoye ƙasar ta ba, ko a banki, ko a wasu kamfanuna, ko a masana'antu, ko a ma menene, to ta tabbata maƙiyan mu ce, babu magana hulɗar jakadanci tsakaninmu da ita. Sai magana cewa maƙiyan mu ce, mu zama maƙiyarta, sai kuma fafatakar yadda duk za mu yi ta tun daga dokokin duniya har zuwa ta lahira, ya za mu kwaci haƙƙinmu daga hannunsu. Saboda haka idan aka yi wa'annan, shi na ɓangaren Jonathan kenan, sai wato Diezani Madueke, ministansa ta mai, wacce take aka ce ita kuma ta gudu da kuɗin da suka kai abin da za a yi kasafin kuɗi na shekara 5 a Najeriya.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai. Kuma har yanzu na Ingila sai a can ne wa ake mana nuna mana cewa an sa ta a sarƙa ko an sa mata ankwa, ana kai ta kotu da shauran. To mu kuɗin mu ne ya dame mu, ba ruwan mu da wani ɗaure-ɗauren za a mata can, mu dai a dawo da kuɗin. To haka kuma duk a riƙa bin abubuwan nan wanda duk tuntuni aka zo aka yi magana foreign reserve a hannun Abdulsalam Abubakar. Aka yi maganar kuɗin lantarki a hannun Obasanjo, da kuɗin da ya gina gonarsa, da kuɗin da ya gina library ɗinsa, wanda Buhari da bakinsa ya ce da kuɗin gwamnati duk aka yi waɗannan abubuwa, sai da ya fara mulki ma aka datse daina ba da kuɗin na gwamnati da aka gina library ɗin da gwamnatin Obasanjo. To tun da ba kayan ubansa wani tila a karɓo mana kayan mu, tun da mu kayan mu ne, mallakan mu ne, da mu da iyamu da 'ya'yanmu. Sannan kuma sai a zo tun farkon farawa Sani Abacha da yi bincike, aka samo bincike na Gulf War windfall, yaƙin tekun Fasha da aka fara sace dala miliyan 12,200, wanda har yanzu ba a ce ga abin da za aka ce an yi a kansu ba a hannun Babangida, Ibrahim Badamasi Babangida. Saboda haka duk waɗannan abubuwa daki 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 ya kamata a zo a rubun su tun daga farko farkon nan har zuwa can ƙarshe, a ga cewa an bi su daki daki, an zaƙulo zakakuran mutane masu imani, masu mutunci, masu hankali, masu ilimi, wanda suka cancanta da dacewa irin wani abubuwan, a zo a ga duk ya yiwu. Tun da kamar da na sha faɗa, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah, tun da duk gurɓatar Najeriya gashi an sami irin su DSS ɗin da irin shi shugaban National Security Advisor ɗin Nuhu Ribadu. Saboda haka na tabbata ba su kaɗai ba ne, su dai Allah ya bayyana aka sani, wataƙila ba akwai da suka fi su tun ma da ba a tsammani. Saboda haka nake gani ya kamata a laluba yayin da kake nema, to kana tare samu, wanda ya karaya shi ne irasa. Saboda haka ni ban karaya ba, kuma bai kamata kowa da yake da imani da Allah da ranar tashin kiyama ya karaya ba. Tunda in ba Allah ne ya faɗa ƙarar cewa abu kaza ba zai yiwu ba kuma a cikin Alƙur'ani mai tsarki, to ka kaddara zai yiwu, kai fafataka iyayenka kuma ka bawa Allah. In Allah ya da za ka sakamako tun daga nan duniya har zuwa lahira. Saboda haka nake gani, wato idan ma ana ƙoƙarin a yaudare shi don ya yi amfani da matsayinsa ya mallaki rijiyar mai, to na gindinsa irin wancan waɗannan mutanen da aka faɗi cewa ga irin illar su, cewa ɓarayi ne tun suna gwamnoni, wanda suke kusa da gwamnati a yanzu, wanda ba a iya tantance su ba, aka ba su suka zama abin da suke ciki a halin yanzu. To i kasance isan cewa waɗannan su ne su halaka shi halakawa farko, saboda in su ga ya dumulmula a cikin ƙazanta ɗori akan wacce ita ras, to su kuma za su yi tasu wacce ba zai san maya aka suka yi ta ba. Tunda wasu abubuwan duk da aka yi ɗin na waɗannan mutanen lissafa da Buhari zuwa da su, ba lallai ba ne duk kowanne daga cikin su ya sani, amma gangancin da ya shigo da su, kuma suka shigo da manya-manyan kasakuran barayi, hatta wanda aka ce ya Ɗebi kuɗin makamai ya rabe a junansu da shi da mutane, kasancewa sirikin Mamman Daura, saboda ‘'yar uwarsa ita ce uwar gidan Mamman Daura, yau an sake shi. Kuma gwamnonin da ita ko aka ɗaure su akan laifuka iri daban-daban a lokacin Buhari, yau an sako su. Kuma shi da bakinsa ya tabbatar ga alƙalin kotun ƙoli da alƙalin alƙalai sun tabbata ɓarayi. Kuma tun a lokacin da Nuhu Ribadu ya zama shugaban EFCC ne, ya kama Tafa Balogun, ya zama sarƙa wuya da hannu da kafa, aka ja shi a ƙasa, aka jefa shi a Black Maria, aka shi ko da aka ɗaure shi akan ɓarawo ne shi. To tun daga wa'annan kaga menene a ƙarƙashin wa'annan hukumomi na 'yan sanda da na shari'a, waɗanda ike shugabannin su gaji su kasance wa isan irin tarbiyyar da suka yi wa na ƙasa da su, wani har muka zo irin wannan a halin da ake ciki yanzu, kusan komai babu na shari'a, ballantana hukunci, ballantana a yi magana adalci.
Yanzu misali, shin wancan zargi da ake da gaske ne kenan shugaban Najeriya yana ƙoƙarin mallakar rijiyar man fetur?
Ai bincike shi zai tabbatar da gaskiya. Magana ce tunda an rubuta ana ta yayatawa, to kaga ai ɓata suna ne. Kamata iya da abin ya je gun mai son sa, balantana shi kan kansa. To ima zai shigo lamarin nan a bincika, a to a gaya wa duniya ga gaskiyar abin yadda yake. In ma haka ne to a fasa, in ba haka ba ne to a yi tunanin yadda duk za a yi a faro ma abin tun daga yanzu da ibara har zuwa tun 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 kamar yadda sun faɗa a yanzu. Saboda haka magana ce ta bincike. Duk abin da ka sani ba zai gagara a bincika a tabbatar da gaskiya a yi hukunci a kai ba. Kuma hukuncin nan ba mu kaɗai ba ne ƙasa a duniya. Yanzu ƙasa irin China, waye sai yi wani abin da ake yi? To saboda haka mu me bambancin mu da China? Idan ma mun ce ba ruwan ƙasa ko shugabanninta da Allah, to su ma ai ba ruwansu da su, Yajuju wa Majuju ne ma, ba ruwansu da ma kowane addini. To amma kuma dole haka sun iya kwatanta abin da ke akwai na kare yanci da haƙƙi na kowane ɗan ƙasa. To mu ne za mu zama kawai kara zama sai yadda aka yi da mu, a kashe mutane, a yi fajirci da mutane, a halaka mutane, a zagi Allah, a zagi Annabi, a sa Alƙur'ani a matsayi, kuma a yi duk abin da ke akwai na daga sata, daga cin hanci da rashawa, kuma su ne shugabanni na jam'iyyu da na siyasu da na mulki da komai da komai. To wace irin lalacewa ce ta faru akan wannan? Me amfanin masu ilimin? Me amfanin masu wato mutuncinmu? Me amfanin masu imaninmu? Ai kaga da imani da mutunci bai kamata su zuba ido irin wani abin su riƙa faruwa ba, tun da ba za a rasa masu imani za su zo su shiga wannan lamari a taimaka a gyara abubuwan nan ba. Ba za a rasa masu hankali da masu mutunci su zo shiga a gyara abubuwan nan ba, tunda kowa ya ji a jikinsa yanzu in ban da su da ike sun riga sun shiga wata irin halaka, ba sa ji ba sa gani, sun mumbuku mun ubai.